لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya haɗa mu irin wannan rana ta Litinin kamar yadda aka saba, wanda yau 2 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1438, wanda kuma ya dace da 30 daidai ga watan 1 miladiya 2017. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu aran lokaci da rai da lafiya muka so mu nabiyar rahma siratun wa durusun ibar, muka kammala shi lafiya kalau satin da ya gabata, ma'ana rana ita yau. Yau kuma gashi a cikin ikon Allah da taimakonsa da lutufinsa za mu soma tamamu tawfiq fi sirati Siddiq. To muna fata Allah subhanahu wata'ala ya azurta kowa da title na wannan littafi tamamu tawfiq, ma'ana cikar dace. To Allah subhanahu wata'ala ya ba mu kyakkyawan dace kamar yadda muka ga sunansa shi littafin. Da yawa za ka ga malamai sukan yi abin da ake kira saja'i. Saja'i shine wato a ƙarasa da amsa kowa iri ɗaya na sunan littafi. Za ku ga yanzu misali Malam Albani rahimahullahu ta'ala yana da min abin nan tamamul minna fi takhriji ahadithi fiqh sunnah, kaga kowanne ya ƙara da abin nan. Sannan yana da Irwa'ul Ghalil fi takhriji ahadithi manaris sabil, sannan yana da Nasbul Majaniq li nasfi qisatil garanik. To za ga duk malamai galibi sukan yi saja'i a wajen littafin su haka. To shi yasa kun ga wannan aka sa masa tamamu tawfiq fi sirati Siddiq, ma'ana cikar dace a cikin sira ta mai yawan gaskiya Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. To nan bismillahir rahmanir rahim, malam ya ce al muqaddima, a iya cewa al muqaddama ko al muqaddima. In muka ce al muqaddima ism fa'il, ma'ana gabatarwa. In muka ce al muqaddama ism maf'ul, ya zamo abin gabatarwa. Yace alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wannan ina ga duk ba sai mun fassara ba, kowa ya shaje tun a huɗu ba juma'a ma kowa ya haddace. Yace fa yusharrifuni, wannan kalma ce da mawallafa ko masu gabatar da lacca zaka ji mutum ya ce yusharrifuni ko yus'iduni ko yasurruni, duk dai suna bayuwa zuwa ga ma'ana ɗaya. Yana faranta min ciki, zai bani ɗaukaka da daraja a matsayina na mai gabatar da kaza. A sharafu shine ɗaukaka da matsayi. In ka fasara cewa fayu sharrifu ne, yana faranta mun, ko kuma abu ne wanda zai bani ɗaukaka da daraja. An uqaddima ila alqurra'il kiram, na gabatar wa masu karatu masu daraja, hadha alkitaba, wannan littafi, alhamila fi tayyatihi, wanda yake ɗauke da a cikin abubuwan da ya kunsa yana ɗauke da sirata afdalir rijal, sira ta mafi darajar mazaje, wa ajallihim, kuma mafi ɗaukakar su, wa azamihim, mafi girman su, wa ambalihim, sannan mafi darajar su, fi tarihin insaniya, a cikin tarihi na 'yan adam. Amma sai ce bistifna'ir rusuli wal anbiya, idan aka togace manzanni da annabawa, to sai na Abubakar dole shine za a gabatar, saboda mai hadisi ya ce Abubakarin khairun nasi illa an yakuna nabiyan. In dai mutum ba annabi ba ne, ta Abubakar ya fi shi, ko ya ki ko ya so, ko ya yadda ko bai yadda ba, haka abin yake. Yake cewa rajulin, Wani mutum ne wanda kaddama ya gabatar da agla ma yamlik, mafi tsadan abin da ya mallaka, fi nusrati hadha din, a cikin taimakon wannan addini. Menene mafi tsadan abin da ya mallaka? Yace qaddama nafsahu wa ahlihi wa malahu, ya gabatar da kansa da iyalansa da kuma dukiyarsa, babu abin da ya rowa da shi a cikin ukun nan a wajen taimakon addinin musulunci. Idan abu bai shiga zuciya, mutum zai iya gabatar da wani abu na dukiya shi ya noke. Amma sai na Abubakar za mu ga cewa ya kukuka da dama ma shine kwamandan yaƙi, shi ake ba ainihin babbar tuta ya riƙe wannan, kuma sai jarumin gaske shine ainihin ake ma wannan, wato ainihin ake ba wannan matsayi. Yake cewa qaddama nafsahu wa ahlihi wa malahu, sai ce allazi yu'ti malahu yatazakka. Wannan ayoyi da cikin suratul layl, lokacin da Allah subhanahu wataala ke cewa fa anzartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa alladhi kazzaba wa tawalla, sai ce wa sayujannabuha al-atqa. Ita wancan naran talazza, a'adana Allahu wa ajarna minha, Allah sai yake cewa to wa sayujannabuha al-atqa, da sannu za a nesanta daga barinta al'atika, mafi jin tsoron Allah. Allazi yu'ti malahu yatazakka, wanda ya bayar da dukiyarsa kuma yana mai tsarkaka, yana mai tsantsan ikhlasi. Wannan shaida ce daga Allah. Kai ko ni ba mu san abin da yake cikin zuciya ba. Za mu iya ganin mutum ya yi wani abu mai masa shaida ta ƙwarai, amma kuma a samu akasi. Ku duba lokaci mafi tsada, lokacin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wani sahabi an kashe shi a fagen fama. Sahabbai suka ce hani allahu ustushhida falahul janna. Manzon Allah ce bal huwa finnar. Kuma kada ka ɗauka wani dala da goron dutse irin na lokacin nan da kake hango, sai aka ce li'aba'atin gallaha, saboda wata alkyabba da ya kwangenta ya ɓoye. Kaga sahabbai a zahiri sun masa shaida da aljanna, gashi dai sahabi gashi ya mutu a fagen fama. Duk da kamar yadda muka faɗa, malamai suna cewa ba ana nufin zai dawwama har abada a wuta ba a matsayinsa na wanda ya mutu da imani kuma sahabi, sai dai za a hore shi gwargwadon wannan laifi da ya domin jan kunne ga duk wanda za su biyo ainihin bayansa. To kaga amma shi sayyidina Abubakar, Allah sai ce allazi yu'ti malahu, wanda ya bayar da dukiyarsa kuma ya tazakka, yana mai tsarkaka ga Allah, yana mai ikhlasi saboda Allah. Sannan Allah ya ce wa ma li ahadin indahu min ni'matin, kuma babu wani mutum da yake da wata ni'ima a wajen Abubakar tujza, wadda aka yi wannan domin a saka masa. Kamar yadda malamai suka faɗa, sai na Abubakar wato kafin saukar wannan aya, Allah ya yi shi karimin mutum, karimcinsa ya haɗe kowa da kowa a rayuwa. Idan ba kuma ta ba, lokacin da mu karanta sulhun Hudaybiya, akwai Urwatu bin Mas'ud Thaqafi kafin ya musulunta, lokacin da ya zo wato ainihin yayi wani galatsi ga manzo alaihi salatu wassalam, sayyidina Abubakar ya zage shi, yake ta waye wannan wanda ya zage ni? Aka ce Abubakar ne. Yake ta wallahi in ba dan kana da wata ni'ima a kaina wadda ban saka maka ba, to da ka ji amsar da zan baka. Ma'ana idan baki ya ci, dole ido ya kunya. Duk da a matsayinsa na sayyidul qaum, to amma Abubakar da wata falala mai girman gaske a kansa. Zai wahala a ce wani mutum da yake taka Makka a ce ba a sai na Abubakar bashi da wata falala a kansa ba ko karama, zai wahala ka samu wannan mutum. To Allah ya yi shi mutum mai yanta mutane wanda suke raunana. Malaman tafsiri sun ce wannan aya ta sauka lokacin da sayyidina Bilal ya zama bawan wani daga ciki, ina ji Umayyah bin Khalaf ko wanda daga cikin mushrikan Qurayshawa, ya zo ya dinga yi masa gishin kuma, ya tafi da shi a cikin yashin Makka, yashin da zaka iya dora nama ya zama ya gasu tun daga zawali zuwa faduwar rana saboda tsananin zafi. Garin da wato ainihin ma'aunin zafi yake kawo wajen 60 idan ana zafi, wanda a duniya da wahala ka samu inda ake irin wannan zafin haka. To amma sai a zo a dinga yi masa gishin kuma, a kwantar da shi akan yashi, sannan a ɗauko fallan dutse a ɗora masa a ƙirjinsa, a ce sai ya kafirce da manzo alaihi salatu wassalam. Shi kuma yana cewa ahadun ahad. Sai na Abubakar ya saye shi yan tashi, sannan ma wa'yansu bayan ya saye sai yan tasu. Sai ake cewa ai abin da yasa yake wannan saboda ai ƙarti ne majiya ƙarfi, abin da yasa so yake.
Idan yi musu wannan nan gaba idan wani abu ya taso su iya kare shi. Saboda haka ko kuma sun taɓa yi masa wata hidima da in yi wannan kamar ya saka masu. To Allah subhanahu wata'ala sai ya gwasu ne su gaba ɗaya karyata abin da suka faɗa, ba shi da kansa ya karyata ba shi Abubakar. Allah ya ce babu wani mutum da yake da wata ni'ima a kansa wanda yake saka masa illa ibtigha wajhi rabbihil a'la, yana yin wannan ne kawai saboda neman yardan Ubangiji sa mafi ɗaukaka. Wala sawfa yarda, kuma da sannu za a bashi abin da sai ya gamsu shi da kansa. To kaga wannan ba karamar shaida ba ce. Ibnu Kathir ya ce wannan kusan ittifaqin malaman tafsiri akan sayyidina Abubakar wannan ayoyi suka sauka. Sai ya ce innaha siratu rajulin, wannan sira ce ta wani mutum sahiba khairal bashar, wanda ya abokanci mafi darajar ɗaukakan 'yan adam ajma gabaki ɗayansu, shine nabiyana Muhammadan, annabinmu Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Wa khadamahu, kuma yayi wa manzo alaihi salatu wassalamu hidima, wa azarahu, ya taimaka masa, wa shadda min adudihi, kuma ya ƙarfafi wato ainihin kwanjinsa ko kuma dantsansa. Wato wannan karin magana ne na Larabawa, duk wanda zai agaza maka ga wani abu to za a ce ya taimaki kwanjinka ko ya taimaki dantsanka. Shi yasa Annabi Musa alaihi salatu wasalam yake cewa waj'al li waziran min ahli Haruna akhi, sai ce ushdud bihi azri, Allah ka karfafi dantsena da shi, sannan ashriku fi amri, kuma Allah ka tara shi a cikin wannan al'amari na shi ma ka bashi annabta. Yace wa takharraja, kuma shine wato wanda ya graduation min madrasatihi al-fadila, daga wannan makaranta ta manzo alaihi salatu wasalam mafi falala da daraja. Wani hala min ulumihi alwasi'a, ya kwankwada daga ilimansa alaihi salatu wasalam wanda suke masu yalwa. Wa takhallaqa bi akhlaqihi al'azima, kuma ya ɗabi'antu da ɗabi'o'insa wanda suke masu girma. Allah da kansa ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, kuma Allah azza sai na Abubakar da koyi da wannan manyan ɗabi'u. Yace fa kana lahu min zalika nasibul awfar, sai ya zamo yana da rabo mafi cika daga wancanan kama ana wa'ancan ɗabi'u. Wasamul akbar, da kuma kaso mafi girma, allazi lam yattafiq li ghairihi, wanda wannan bai taba faruwa ga wani saban min nuzara'ihi, daga wanda suke tsararrakin sa, babu wanda Allah ya masa irin wannan gamdakatar. Yace innahu sahabiyyul jalil, tabbas shine sahabin nan wanda yake mai daraja. Duk sahabban manzo alaihi salatu wassalam, kama daga Abubakar, a afwan, kama daga Umar, Uthman, Ali, kowa da kowa. Da wani zai zo ya ce Umar ba sahabi ba ne, ko mutum ya ce Usman ba sahabi ba ne, ko Ali ba sahabi ba ne, a dokan musulunci ba za a kashe shi ba. To amma za a bulale shi, za a ladabtar da shi, za a yi masa gwale-gwale. To amma duk wanda ya ce Abubakar ba sahabi ba ne, to wannan kafiri ne bi nassin Qur'ani. Eh, wannan kafir kafir ne ma, namijin kafiri kenan. Saboda nassin Qur'ani Allah yake cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain id huma fil ghari id yaqulu li sahibihi. Kaga wannan an yi baki an wasarce. Idh yaqulu li sahibihi, yayin da manzo alaihi salam yake ce ma abokinsa. Wannan ayar da masu bakaken kaya za su iya goge ta da sun goge ta, don da cewa karece karecen su masu da ta ai ma ba Abubakar ake nufi ba, ai Ali ake nufi. To ba za ka yi mamaki ba idan wasu 'yan bana bakwai na kwanan nan sun ce ai a lokacin ma ai ba su biyu ba ne, ai malam ma yana ciki. Akwai wani malami a garin nan ya mutu, wai wannan zama hadda shi aka yi. Kai, wato malam hadisi ce idza lam tastahi fasna ma shi ita, in dai mutum bai da kunya wallahi sai komai. Kuma da ba shi sharrin bid'a zaka da ƙirji ka zu kalakariya a imajin jina.
A ce Allah ƙara ma lafiya. Ƙarya ce kun mutum yi, ba wanda zai iya tambayarsa, dan su la yus'aluna amma yaf'aluna, ba wanda yake tambayarsa abin da suka yi. Duk abin da suka faɗa tatsuniya ce, ƙarya ce, surkulle ne kawai, shikenan malam ya faɗa. Allah kyauta. To saboda haka kenan wannan yana tabbatar mana wato matsayin sai na Abubakar. Yace wal khalifatu rashid, kuma halifa wanda yake shiryayye, Abubakar as-Siddiq, Abubakar mai yawan gaskiya, radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kare da gare shi, sahibu rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, sahabin manzo alaihi salatu wa salam, wa thani ithnain idh huma fil ghari, kuma shine nabiyin mutum biyu a lokacin da suke cikin wannan kogo. Malam ya ce wala jarama, kai babu wani shakku ko tantama, annal qira'atal muta'anniyata, cewa karatu na natsuwa, wan nazaratal wa'iyata, da kuma duba na tsanaki, wato na kiyayewa, fi sirati ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a cikin siran sahabban manzo alaihi salatu wassalam, wata lammusi ma fiha, da ƙoƙarin tsamo abin da yake cikin siran manzo da sahabbansa, min ad-durusi, na daga darussa, wal ibar, da kuma iznoni, lamin ahammi muhimmatil muslim, yana daga cikin mafi muhimmancin abubuwa masu daraja na musulmi al-mu'asir, na wannan zamani da muke ciki. Malam ya ce la siyama fi mithl hadhihi al-awqat, kai musamman ma waɗannan, wato musamman irin waɗannan lokuta, allati kathura fiha al-mubtiluna, wanda mabarnata suka yawa a ciki, al-mudalliluna, wanda suke masu batarwa, at-ta'inuna, masu yin suka da yarfe, fi a'radi zalikal jil farid, a cikin mutuncin wancan wato karni, wancan generation wanda yake ainihin ɗaya ɗaya, wanda ba taba ganin irin wannan karni a daraja ba. Shi yasa manzo alaihi salatu wasalam ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Yace aljilul ladhi ikhtarahu Allah ta'ala, lokaci wanda Allah subhanahu wata'ala shi da kansa ya zaɓe shi, wa rabbahu, Allah shi da kansa ya reni wannan zamani, ala ainihi, a bisa kulawarsa, li suhbati nabiyihi, domin abokantakar annabinsa, wa nasrihi, da kuma taimaka masa, wa ta'yidihi, da kuma ƙarfafa shi. Allah ya ce huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Allah shine ya agaza maka, ya taimaka maka da agajinsa, sannan ya taimaka maka da mu'minai. Wannan yana nuna matsayin sahabbai na manzo alaihi salatu wasalam. Da Allah bai so ba su falalar ba, to sai ya agaza manzo alaihi salam da mala'iku. Duk abin da zai ya zamo da mala'iku yake mu'amala ta kai tsaye. To amma Allah domin ya ba su wannan matsayin sai ce huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Allah subhanahu wata'ala shine ya karfafe ka da agajinsa da kun mu'minai. Dan Allah in dai mutum adali ne ya san almu'minina a nan dole wanda zaka fara ambatowa su ne as-sabiquna awwalun min muhajirin wal ansar. Ai mutum zai ji kunya ya ce waɗannan ba mu'mine ba ne kuma shine mu'mini, zai ji kunya. Sai dai idan imanin wani abu ne daban, akwai na waɗansu mutane da ba akwai na waɗansu mutane, to wannan sai mu ce an sallama masa. In dai imani na musulunci, to lalle babu shakka wannan su ne kan gaba. Yace wa ala ra'asihim jami'an, kuma wanda yake kan gaban su gabaki ɗaya, siddiqu hadhihi al-umma, magaskacin wannan al'umma, radiyallahu ta'ala anhu. Fa fil qira'ati fi tarajumi hadhihi thulla, malam ya ce a cikin karatu na tarjamomin wannan jama'a, idan aka ce tarajum shine bayanin mutum, tarjama shine wato a zo a yi bayanin sa daga haihuwarsa, rayuwarsa, yadda ya nemi ilimi, yadda ya fafutuka, har yadda ya koma ga Allah. To shine abin da ake nufi da ainihin tarajum. To a cikin karatu na tarjamomin hadhihi sulla, wannan jama'a, wa ma'rifati ahwalihim, da kuma sanin halayensu, wa fadailihim, da fallolinsu, wa manaqibihim, da darajojinsu, wa ma qaddamuhu li hadha ad-din, da kuma abin da so gabatar da shi ga wannan addini, min khadamatin julla, na hidimomi masu girma. Julla jam'i ne na jalil, julla wato jam'i na jalil, jalil wato abu mai girma mai daraja guda ɗaya, julla kuma jam'i. Saboda haka hidimomi wanda suke maɗaukaka masu girma, ma ya ce ke ta ma yakunu aunan ala tahsinil umma, to akwai abin da zai kasance mai taimakawa domin kiyaye wannan al'umma, min zalikal waba'il jarif, Daga waccan annoba mai halakarwa. Wa himayatan, kuma karatu a cikin sirar waɗannan mutane masu daraja akwai kariya li aqaidil muslimin, ga aqidodin musulmi, min linzilaqi, daga darjewa ko zamewa, ila hadidil inhiraf, ya zuwa gaggafa ko kuma kwazazzabo na ainihin zamewa, wal wuqu'i fi hawati dalal, kuma kariya ne daga aukawa a cikin halaka ta bata, wal fikr za'ig, da kuma tunani wanda ke karkatacce. Kama anna fi dirasati ahwali tilka umma, kaman yanda wato a cikin karanta wato karatu na halayen waccan al'umma alkhayyira, wacce take mai alkhairi zababbiya, ma yu'inu ummatana, to akwai abin da zai taimaka ma al'umma mu alan nuhudi, a bisa zabura da kuma yunkura, wal audati bidiniha, da kuma komawa da addininta, wa aqaidiha, da aqidodinta, wa qiyamiha, da kuma tadodinta, ila gabir madiha, ya zuwa wanzajjen shuɗaɗɗen abinta almajidi wanda yake mai daraja. Ma'ana abu wanda yake tabbatacce da ya shuɗe shine rayuwa ta sahabbai da tabi'ai da wanda suka biyo baya. To idan muna karatu a cikin siran magabata, to za mu samu wancan wanzajjen abu mai daraja wanda ya shuɗe. Wasabiqi ahdi hattalid, kuma za mu sami magabacin wato sabanta na dindindin, talid, da daɗaɗɗen abu. Badalan min jari, malam ya ce a maimakon tafiya wara a kulli na'iqin, bayan kowane mai kururuwa, fil garbi, wanda yake a yammaci, aw fi sharqi, ko wanda yake gabashi, wa taqalidil umamil kafira, wato maimakon mutum ya zama yana koyi da al'ummatai wanda suke kafirai, fi awaidiha, a cikin al'adunsu, wa taqalidiha, da gargajiyarsu. Malam ya ce bal ba ma wai gargajiyarsu da ainihin abin da ya shafi al'adunsu ba, ahyanan fi aqaidiha, wani lokacin ma zaka samu ana koyi da su a cikin ainihin aqidunsu. Sai ce wa hadhihi risalatun wajiza, malam ya ce wannan wani dan sako ne takaitacce, fi sirati Abi Bakar as-Siddiq, a cikin siran sayyidina Abubakar mai yawan gaskiya radiyallahu ta'ala anhu. In taqaituha, na tsamo ta ko na tsamo su, min dawawin hadith, daga manyan littattafai na hadith, wa kutubit tarajum, da kuma littattafai da aka yi tarjamomin manya-manyan magabata, wa tawarikh, da kuma littattafai wanda suke na tarihohi. Wa allaqtu alaiha, kuma na yi ta'aliki, ma'ana na yi dajiya da hashiya akan waɗannan abubuwa da na tsamo, bima yujalli fawaidaha, da abin da zai kwaranya fa'idodin su ya fito da su karara, wa yubayyinu durusaha, kuma ya bayyana darussan da suke cikin wancan abubuwa da na tsamo, wa ibaraha, da kuma iznoni da ya kamata a ɗauka, min kalamin ulama salihin, daga zantuttukan malamai nagartattu, wal bahithin mu'asirin, da masu bincike wanda suke na zamani. Wasammaituha, na ambaci wannan yan littafiya Tamamu Tawfiq, cikar dace, fi sirati Siddiq, a cikin siran sayyidina Abubakar mai yawan gaskiya. Rajiya min Allah azza wajal, ya ce na yi wannan ina mai ƙauna da fata da sa zuciya ga Allah subhanahu wata'ala, tamamat tawfiq fi umuri, ya bani cikar dace a cikin al'amurra na kulli ha baki ɗaya. To mu muna wannan addu'ar, Allah ya ba mu cikar dace a cikin al'amuran mu baki ɗaya. Wa an yaj'ala hadha al'amala khalisan liwajhihi al-karim, kuma muna roƙon Allah ya sanya wannan aiki tsantsa mun yi shi ne domin wato ainihin neman yardan Allah subhanahu wata'ala. Wa yanfa'uni wa yanfa'u umumal muslimin, aw wa yanfa'ani, domin atafi ne akan wa an yaj'ala, wa yanfa'ani wa yanfa'a umumal muslimin, kuma ina roƙon Allah ya amfanar da ni, ya amfanar da wato gabaki ɗayan musulmi, bihi, da wannan littafi. Wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil, kuma Allah ya ishe mu, kuma madalla da mai kiwo mai kiyayewa shine Allah. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ba mu da wata dabara ko ƙarfi face sai taimakon Allah maɗaukaki mai girma. To malam ya faɗi cewa katabo Muhammadu Sani Umar Musa, Kano, Nigeria, kaza kaza, wanda duk kun gani malamin mu shine ainihin yayi wannan littafi. Allah samu dace. To ya ce awalan, abu na farko, Ismuhu wa nasabuhu wa kunyatuhu wa laqabuhu. Za a yi bayani akan sunan Sayyidina Abubakar da dangantakarsa da alkunyarsa da kuma laƙabinsa. Yace huwa Abdullahi bin Usman, sunansa Abdullahi dan Usman. Yanzu kila wani in ba dan karatun yau ba, idan kai masa ƙofar rago ka ce ya sunan sai na Abubakar sunan yanka, sai ce Abubakar. Haka zai ce maka ya tsaya nan kuma ya sha kunu. To dai sunansa na yanka shine Abdullahi, sunan babansa Usman shine Abu Quhafa ibn Amir ibn Amr ibn Ka'ab ibn Sa'ad ibn Taym ibn Murra al-Qurashi Taymi, wato da Quraishi kuma kabilan Banu Taym. Yace yaltaqi ma'an nabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, sayyidina Abubakar yana haɗuwa da manzo alaihi salatu wassalam fi jaddihi sadis, a cikin kakansa na shida, shine Murratu bin Ka'ab, Murra dan Ka'ab. Kaga yanzu manzo alaihi salatu wassalam zaka ce Muhammad ibn Abdullahi ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra sai ibn Ka'ab. To kaga kenan sun haɗu a cikin kaka na shida. Wayar taqi nasabuhu bi nasabin nabi sallallahu alaihi wasallam inda Murrata ibn Ka'ab. Nasaba sayyidina Abubakar tana haɗuwa tana tukewa da nasaban manzo alaihi salatu wasallam a wajen Murra dan Ka'ab. Sai ya ce wa baina kulli wahidin minhuma, wa baina kulli wahidin minhuma wa baina Murrata sittatu aba. Tsakanin manzo alaihi salatu wassalam da Murra zaka samu ubanni ne guda shida. Haka da tsakanin sayyidina Abubakar da Murra zaka samu ubanni guda shida. Kun ga idan muka ƙirga, ka ƙirga daga Abu Quhafa shine Usman ɗaya, Amir biyu, Amr uku, Ka'ab huɗu, Sa'ad biyar, Taym shida. To haka shi ma manzo alaihi salatu wasalam in ka ce Abdullahi, Abdul Muttalib, Hashim, Abdul Manaf, daga Abdul Manaf sai a Qusay, Qusay sannan sai Kilab, to sannan sai Murra. Kaga kenan shida zaka zana: Abdullahi, Abdul Muttalib, Hashim, Abdul Manaf, Qusay, Kilab, kaga shida. Sannan sai ka tafi zuwa Murra, shine ainihin na bakwai. Kenan kaga ta fuskan dangantaka ma kaka na bakwai shine suka haɗu da manzo alaihi salatu wassalam. Wato idan muna maganan kaka, kaga zaka cire mahaifi, sai mu ce kenan kaka na shida, kaka na shida. To amma in mun ce ubanni sai mu ce to uba na bakwai, domin an lissafa da uba mahaifi kenan. To sai ke cewa wa hadhihi muwafaqatun, ya ce wannan wato wani dace ne ittafaqat bainahuma, wadda takatartu tsakanin su fin nasabi a cikin dangantaka. Sai ya ce wa ummuhu Ummul Khair, mahaifiyarsa sunanta Ummul Khair. Lalle kan wannan ita ce Ummul Khair, domin ta haifi alkhairi. Salma bintu Sakhar, sunanta Salma is Sakhar ibn Amir dan Amir ibn Ka'ab ibn Sa'ad ibn Taym ibn Murra. Kaji sun sake haɗewa dai. Kai, wato wanda akwai ƙalubale a wajen masu bukaken kayan mala. Wato duk inda ka tara ka taro dai sai sun haɗu da manzo alaihi salatu wassalam, ta babansa ta babarsa. To dan Allah wani ma ya yunkuri ya kai hakan mana. Sai dai mutum in aka fara lissafi sai a tuke a ƙasashen maguzawa, ba maguziyar ƙasa. Allah shirya su, amin. Yace wahiya ibnatu ammi abihi, ita mahaifiyarsa yar ammin babansa ne. Kenan kaga auren zumunci aka yi. Al mashahuri, a bisa zance mafi bayyana, inda jumhur ahli nasab, a wajen wato mafi yawan malamai da suke bayani ko masana dangantaka. Wa yukna bi Abi Bakar, ana masa alkunya da Abubakar. Wa luqiba bil Atiq, kuma an yi masa laƙabi da al Atiq. Al Atiq shine wanda yake yantacce. Wal yatawafu bil bait al atiq. Kaga Ka'aba an kira ta al Atiq. Me yasa kira ta atiqiya? Saboda Allah ya yanta ta daga farmakin duk wani wanda zai kawo farmaki. Duk wanda zai kawo mata farmaki to sai dai a ba da labarin sa. To sai na Abubakar shi ma an yi masa laƙabi da al Atiq. Faqad akhraj at-Tirmidhi bi sanadin sahihin. Al-Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi da sanadi ingantacce An Aisha radiyallahu ta'ala anha, daga uwar mu'minina na Aisha, Allah ya kara mata yadda, anna Ababakarin, tace shi Abubakar, dakhala ala Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, ya shiga wajen manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Faqala, sai manzo alaihi salatu wassalam ya ce, anta atiqullahi minan nar, kai yantaccen Allah ne daga wuta. Kai, wannan daraja ta kai daraja, Allahu akbar. Fa yawma idhin summiya atiqan, to daga wannan rana aka sa masa suna Atiq, ma'ana yantacce. Kaga wannan tun ma da dumi-dumin addinin, dan a nuna maka Allah shi ya san da mai bawansa zai kammala. Wato shi Allah bai taba zaɓin tumun dare ba, kai ko ni mu ne za mu yi zaɓin tumun dare. To amma duk abin da Allah ya zaɓa, to wannan abin ya zamo zaɓaɓɓe. Wato ka gane cewa ko ɗan da ka haifa baka isa ka shirya masa rayuwa ba, sai dai ka taimaka masa a bisa rayuwar da Allah ya shirya masa. Duk ɗan da zai zo duniya za ga Allah ya riga shirya masa yadda zai rayu, sai dai kawai yayi tabi, yayi tabi, yayi tabi, ko a agaza masa ko ba agaza masa ba, sai dai ya kai wannan gacin da Allah subhanahu wataala ya riga ya tsara masa. Za a ga cewa mutum zai zamo malami, amma kuma la sama Allah sai ya haifi ɗan da kwata-kwata ba shi ba magana ilimi. Wani kuma jahili fotok ya haifi malami abun buga misali. Wani talaka kamar tseren masallaci a talauci ya haifi mai kuɗi wanda ainihin ake buga misali a kansa. Wani kuma akasin haka, saboda Allah shine yake shirya rayuwa. Duk yadda za ka yi baka isa ka ɗora mutum akan abin da Allah bai shirya masa ba. To Allah subhanahu wataala duk lokacin da ya zaɓi bawansa, to wannan bawan kakansa ta riga ta yanke saka. Duk abin da zai yi Allah zai dinga buɗa masa. Fasanu yassiruhu lil yusra, za mu dinga sauƙaƙe masa abubuwa har sai ya isa zuwa ga sauƙi. Allah ya samu dace. To saboda haka yake cewa wa luqiba aidan bis-siddiq, kuma dai an yi masa laqabi da as-siddiq. As-siddiq kaga ala wazni al-fi'il, ma'ana siga ce wanda ke ta mubalaga. Li'annahu badara, domin shine wanda ya gaggawa ila tasdiqin nabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, ya zuwa gaskata manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, fi waqatin, a cikin lokacin da takalaban nasu, mutane sun yi ganganku, sun yi farmaki, hatta kafirun min aqaribihi, ma da ce kai hamma da yawa daga cikin makusatan manzo alaihi salatu wasalam, to sun yi ganganku ala takdhibihi, a bisa ƙaryata shi, fi ma yukbiruhum bihi, a cikin abin da yake ba su labari da shi, min wahayi sama, na daga wahayin sama. Ku duba Abu Lahab, lokacin da manzo alaihi salatu wasalam ya tara su ya gargade su, kaga sai ya ce ali hadha jama'atana, kai saboda wannan abin ma ka zo ka bata man lokaci ka tara mu. To saboda ka zaka samu wasu daga cikin Qurayshawa na jikinsa sun yi wato ainihin uwa sun yi makarbiya a wajen ƙaryata manzo alaihi salatu wasalam. Faqad thabata an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, hadisi ya inganta daga rana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce lamma usriya bin nabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, yayin da aka yi tafiyar dare da manzo alaihi salatu wa salam ila masjid al-aqsa, ya zuwa masallaci mafi nisa, asbaha yatahaddathu an-nasu bidhalik, sai mutane suka wayi gari suna ta tattaunawa, suna zantar da juna a bisa wancan abun. Fartadda nasun, kai wasu mutane ma sai suka yi ridda daga barin addinin musulunci, mimman kanu amanu bihi, daga wanda da sun yi imani da shi, wa saddaquhu, sun gaskata shi. Wasa rijalun ila Abi Bakarin radiyallahu an, to sai waɗansu suka yi gaggawa zuwa ga Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Faƙalu, suka ce hallaka, shin kana so mu baka labari ila sahibika, da abin da ya faru zuwa ga abokinka, ma'ana karkarkun nan ka kaji. Yanzu umu, shi abokinka yana riya annahu usriya bihi laila, wai an yi tafiyar dare da shi a wannan dare, ila Baitul Maqdis, ya zuwa Baitul Maqdis. Kala, sai ce awa kala zalik, shin ya faɗi wannan maganar? Kalu na'am, suka ce tabbas ya faɗa. Kala, sai ce la in kana qala zalika laqad sadaq, wallahi in dai ya faɗi wannan ɗin to yayi gaskiya. Kalu, sai suka ce aw tusaddiquhu, kai yanzu zaka gaskata shi, annahu dhahaba al-laila, shi ya tafi dare ɗaya, ila Baitul Maqdis, zuwa Baitul Maqdis, waja'a, kuma ya dawo, qabla an yusbiha, kafin ya wayi gari. Kun san daga cikin mu'jiza ta Isra'i da Mi'raji, malaman sira suna cewa an yi ta lokacin da ake sanyi-sanyi, Kun san idan aka tafi lokacin sanyi, idan ka kwanta wuri, to zai zama wajen ya yi ɗumi-ɗumin wato jikinka da ka kwanta. To duk aka yi wannan tafiyar, ku duba nisan tafiya daga Makka zuwa Baitul Maqdis, aka tara masa annabawa, ya jagorance su sallah, ya tafi. Duk kun sha jin hadisin Mi'raji, ya je sama ta farko ya haɗu da annabi wane, sama ta biyu da annabi wane, har je sama ta bakwai, ya yi gani da Allah subhanahu wata'ala, aka ba shi sallah, ya dawo. Annabi Musa ya ba shawarar ya koma. Duk aka yi wannan aka gama, ya dawo, wannan wurin da yake kwanci da ɗumi-ɗuminsa bai huce ba. Waye isa yi wannan in ba Allah subhanahu wata'ala ba? To su mushrikan Quraysha ba ma wai Mi'raji ba, su Isra'in ma tafiyar daren daga Makka mutum ya je Baitul Maqdis wata nawa ake zuwa da dawowa, sannan mutum ya ce wa yayi wannan a lokaci ɗaya. To ana ta neman me za a yi dai wanda sai na Abubakar zai ji cewa lalle akwai dan shakku a zuciyarsa daga cikin abin da manzo alaihi salatu wasalam zai faɗa. To sai aka samu wannan gabar, to shine aka bazama, to fa kaji kaji abin da yake cewa. Saboda haka ƙara na'am, ya ce tabbas inni la usaddiquhu, ni ina gaskata shi fi ma huwa ab'adu min zalik, ga abin da ma yafi wannan nisa. Usaddiquhu bi khabari sama, ni ina gaskata shi a cikin sha'anin labarun sama, fi gadwatin aw rawhatin, ko da safiya ko da yammaci. Duk lokacin da ya ce Allah ya masa wahayi daga sama, ko da safe ko da yamma, to ni na karɓa, na yadda wannan abu gaskiya ne. Falidhalika summiya Abubakar as-Siddiq, shi yasa aka ambace shi Abubakar as-Siddiq. Malamai suke cewa wannan kalma ta siddiqiyya wanda zaka samu nassi ya zo mutum uku ne aka sani a ban kasa: sayyidina Abubakar, Nana Aisha, Nana Maryam. Wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani at'am. Saboda haka Nana Aisha siddiqa ce bintu Siddiq. Kaga wannan mataki ne ba wai kankani ba. Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, sai aka ce was siddiqin. Ashe kenan daga mataki na annabta sai mataki na siddiqiyya. Allah ka samu dace, amin. To sai ke cewa saniyan, wato gaba ta biyu, wiladatuhu wa nash'atuhu wa usratuhu, haihuwarsa da tasowarsa da kuma wato ainihin jama'arsa, ko kuma ka ce iyalan gidansa. Yace wiladatuhu wa nash'atuhu, haihuwarsa da kuma tasowarsa. Wulida Abubakar ne Siddiq radiyallahu ta'ala an haifi sayyidina Abubakar mai yawan gaskiya, Allah ya kara masa yadda, ba da amil fili, bayan shekarar giwaye, bi sanataini wa ashhur, da shekara 2 da wa'yansu 'yan watanni. Walam yuhaddidu adad al-ashhur, amma malaman sira ba su kin iyakance, wato ma'ana suka kiyaye adadin wa'annan watannin ba, amma dai an kiyaye cewa bayan shekarar giwaye da 'yan watanni. Kenan kun ga manzo alaihi salatu wassalam ya girme masa da shekara 2 da watanni, tunda manzo alaihi salatu wassalam bayan hadisatul fil da kusan kwana 52 aka haifi manzo alaihi salatu wassalam. To kenan sayyidina Abubakar yana wato bayansa da 'yan shekaru 2 da watanni. Yace wala qad nasha'a nasha'atan karima, tabbas ya taso tasowa wacce take ta daraja, tayyiba, wacce take tsatsarka, fi hidni abawaini, a cikin kulawar ubanni biyu, ma'ana uwa da uba, lahumal karamatu wal iz, wanda su ma suna da daraja da ɗaukaka, fi qaumihima, a cikin mutanensu. Mimma ja'ala Ababakarin, abin da yasa sayyidina Abubakar yansha'u kariman nafsi, shi ma ya taso mai daraja ta rai, ma'ana wanda yake mutum mai daraja, wa azizal makana, mai madaukakin matsayi, fi qaumihi, a cikin mutanensa. Wa kana mansha'uhu bi Makka, kuma inda aka haife shi ya taso ya girma shine garin Makka. La ya kharuju minha illa li tijaratin, baya fita daga garin Makka sai domin kasuwanci. Wa kana za malin jazil, ya kasance ma'abucin gwaggwabar dukiya, fi qaumihi, a cikin mutanensa, wa muru'atin tamma, da kuma cikakken mutunci, wa isanin, mutum ne mai tsananin kyautatawa, wa tafaddulin, da nuna halin girma, fihim, a cikinsu. Sai ya ce usratuhu, wato ainihin usurarsa, ma'ana mutanensa da kuma wato labarin gidansa.
Yace waliduhu, wato kenan za a yi maganar danginsa kama daga iyaye har zuwa 'ya'ya da mata. Waliduhu, ya ce mahaifinsa Uthman ibn Amir ibn Amr, shine Uthman dan Amir dan Amr, yukuna bi Abi Quhafa, ana yi masa alkunya da Abu Quhafa. Aslama yawmal fathi, ya musulunta ranan buɗe Makka. Ku duba wato tsakanin musuluntarsa da musuluntar ɗansa Abubakar kusan kai ta sama da wajen shekara, kusan shekara 20, akalla kace kusan shekara 21, saboda kaga an buɗe Makka shekara ta 8 bayan hijira, kuma an yi shekara 13 a Makka kafin a dawo Madina. To kaga in ka ɗora uku akan takwas za su baka 11, ga shekara 10 kenan, shekara 21 tsakanin shi da mahaifinsa ta fuskar musulunta. Yace waja bihi Abubakarin, sai na Abubakar sai ya taho da mahaifinsa ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya zuwa manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya hamiluhu, yana ɗauke da shi, hatta wada'ahu, har ya ajiye shi, baina yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, gaba ga manzo tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Faqala Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam li Abi Bakar, sai manzo alaihi salatu wasallam ya ce ma Abubakar, law aqararta shaykh fi baitihi la ataina, da ka ƙyale wannan dattijo a gidansa ai da mu muka je masa. Allahu akbar. Takarumatan li Abi Bakarin, domin girmamawa da mutuntawa ga sayyidina Abubakar. Malam ya ce wa fi hadha, to a cikin wannan wato wannan abu, wannan munasaba, manhajun nabi sallallahu alaihi wasallam, akwai tafarki na manzo alaihi salatu wasalam fi tarbiya, wato a cikin sha'anin tarbiyya, ala tawqiri kibari sin, a bisa mutunta masu manyan shekaru, wa ihtiramihim, da kun mutunta su. Kenan kamar yadda kullum muke faɗa, sababi da dalilin karanta wannan sira ya zamo muna ɗosano wannan haske, muna tafiya a kansa. Lallai lallai ya kamata tafiyan mu ya zama akwai mutunta wanda ya fi ka shekaru. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama a wani hadisi yana nuna cewa yana daga cikin wato ainihin ko dai ka ce cikan musuluncin mutum ko abin da ya kama da haka, ko kuma yana daga cikin girmama Allah subhanahu wa ta'ala, girmama ma'abota alkur'ani da wanda suke ma'abota furfura a cikin addinin musulunci. Gaskiya ta Hausawa suke cewa mutumin da ya riga ka barci ya riga ka tashi. Duk mutumin da ya riga ka yin sallah, ya riga ka yin azumi, ya riga ka yi ma Allah sujuda, to ya wajaba ka girmama shi, ka bashi wannan matsayin. Wato bi tajriba, wallahi duk wanda ya zama a rayuwarsa akwai mutunta na gaba, akwai daratta shi, akwai sanin girmansa, to shi ma za ka ga Allah subhanahu wataala zai daratta shi a rayuwarsa, zai mutunta shi, zai girmama shi, zai bashi matsayi. Domin aljaza'u min jinsil amal, Allah subhanahu wataala yakan ba mutum sakamako gwargwadon irin aikinsa. Gaskiya wannan gabar ina ƙara jinjina ta, ina ƙara wato nan naga ta a wajen matasanmu. Za ka ga cewa waɗansu su ba sa ihtiramin wanda suka fi su shekaru. Za ka gane wannan wani lokaci ƙanƙanin abu, shiga masallaci ko fita masallaci. Za ga dattijo mai shekaru ya zo zai fita masallaci, sai ga yaro ɗan shekara 15, 17, 20 suna gogayya kafaɗa a wajen fita, haka nan a wajen shigowa ko a wata munasaba. Yana daga cikin sanin ya kamata, yana daga cikin cikakke tarbiyya, duk mutumin da ya fi ka shekaru ya zama ainihin zaka mutunta shi, kai ma za ka so lokacin da kai wannan shekarun a mutunta ka, a girmama ka. Wato za ka ga so da yawa nukan faɗi irin wannan ga matasa, lokacin da muka taso, rayuwar da muka yi, wato na iya cewa wani lokaci makwauta da abokanan iyaye, wala Allah in ce sun ci moriyan mu sama da iyayen da suka haife mu. Rayuwa da muka yi ta shekaru da yawa, za ka ga cewa makwauta a kira ka, ka je ka yi musu ɗaukar ruwa wani lokaci, ka kai musu niƙa, ka yi musu kaza, ka yi musu kaza, kuma wallahi ba za a baka sisin kwabo ba. To amma za a ce Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka. To wannan Allah ya ma albarkan ba ƙaramin tasiri take a rayuwa ba, tana da rawar da take takawa. Bil munasaba, bara lokacin muna tafsirin azumi, akwai lokacin da wasu suka aiko mun takarda, suka ce da Allah malam ka ja kunnen matasa, A goman ƙarshen nan ta azumi, akwai wata unguwa a can garin da nake tafsiri, mutane sun sani ba sai na faɗa ba, cewa sun buɗe wani gidan wasa, suna ta sowa su dinga iface-iface, suna ɓata wa dattawan unguwar rai, kuma suna masu tar da Allah wadai. To lokacin da na yi nasihohi na ja kunnuwa, daga cikin abin da na faɗa na ce cin nasarar matashi to ya dinga abin da wanda suka fi shekaru su dinga cewa Allah ya ma albarka, Allah ya saka gama lafiya, Allah ya saka dace. Wannan abin ya fi a baka kuɗi komai yawansu, domin akwai lokutan da Allah ke karɓa addu'a. Shi yasa manzo alaihi salatu wasalam yake cewa kan mutum ya bakar addu'a ga dabbarsa ko iyalansa ko ƴaƴansa, domin kada a dace da lokacin da Allah ke karɓa addu'a. Nake cewa to a hirɗin wayannan matasa, idan wani dattijo mai shekaru ya ce masu tir da Allah wadai, kuma aka yi rashin sa'a lokacin karɓa addu'a da Allah ya karɓa, ba za su ga da kyau ba. To na yi wannan an saka gidan rediyo, da kwana ɗaya ko kwana biyu sai wani mutum a garin nan sai kira ta waya, yana daga cikin wanda suke sauran tafsiri yau da kullum, sai ke ce min wallahi malam abin da kake faɗa a tafsiri, akwai wasu alarammomi da ke yan uwan alarammomi suna da kishin mutanensu, ko aka ce musu ko suka fahimci mai tafsiri dan layin su ne ko mai ƙone darasi, to suna ba abun haɗin kai. To duk lokacin da aka sa tafsirin mu suna saurara. Sai wani dattijo a ran yake cewa to abin da mai tafsirin nan yake faɗa ni ga nau ne. Yace a daidai hotoran nan ya ga waɗansu matasa sun taho, wanda dattijo yana tafiya sai suka zo suka bangaje shi, kawai suka ci gaba da tafiya. Sai ya ce kai yanzu ku zo ku bangaje ni, ba kwa gani cewa ni dattijo ne, na haife ku, na yi kaza, ko ku bani haƙuri. Kawai suka sa gabansu. Wallahi mutumin nan yake cewa yan mintuna dattijan nan dan take yan kafafuwa kaɗan, kawai malam mota ta zo ta make su, nan take ɗayan sai mutu, ɗayan aka ɗauke shi ranga-ranga, Allah shi ya sani ya rayu ko bai rayu ba. Kaga kada ka yi mamaki cewa ya musu bakar addu'a daidai lokacin da ake karɓa addu'a. To shi ya sanya ina jan kunnen matasanmu, ya zama kuna girmama wanda sai ka fi ku shekaru, ya zama kuna mutunta wanda ya zama suna da furfura. Ku duba ba ma wai abin da ya shafi musulmi, sai na Umar akwai lokacin da ya wuce ya gabba Yahudi tsoho takob. Ku duba Yahudi al'anan nan Allah, tsoho ne yana aiki yana wahala. Sai na Umar ya ce kai, bai kamata mu karɓi jizyarsu suna da ƙarfi kuma su tsoho mu ƙyale su haka ba. Sai ce a je baitul mali a yanka masa albashi, a bashi ya dinga ci har ya mutu. Ma'ana lura da wannan tsufan da furfura. To ina ga wanda yake tsoho musulmi, kaga ashe min babi aula ka mutunta shi. Wallahi za ka ga cewa mu rayuwar da muka yi, baka isa kana yawo kaga abokin babanka ko wani makoci ya ɗauko kaya baka ɗaukan masa ba. Idan a ganka a gida kayi wannan sai an hukunta ka. Amma yanzu wallahi abin takaici, abokin baban mutum ya ɗauko jarkar ruwa tiki-tiki gaban 'ya'yan abokinsa ya wuce, ba wanda zai taimaka masa. Kai wani ma abin takaici wallahi baban babansa zai tashi ya je ya taro ruwa a jarka, yana zaune fitsararren, a je a zuba ruwan kuma shi zai soma zuwa ya cika bokiti zai wanka. Kuma wai ka ce kana so ka samu kyakkyawar rayuwa, kana bata ma kanka lokaci. Ya kamata mu kula da wannan. To saboda haka sai na Abubakar wato ainihin da ya zo da mahaifinsa manzo alaihi salatu wasallam yake cewa da ka bari ma da mun je masa. To saboda haka ma da yake cewa wannan akwai manhaji na tarbiyya ta manzo alaihi salatu wasallam na girmama masu shekaru da mutunta su, wa ziyaratihim, da kuma ziyarar su, hatta walau kana as-saghiru afdala min al-kabir, ko da kuma a ce shi ƙaramin shi yafi babban min ba'd al-jihad ta wa'insu bangarori. Ka iya fin mutum kuɗi, ka iya fin mutum ilimi, amma ya fi ka shekaru. To girin ma shi dan wannan shekarun da Allah ya bashi. Sai ya ce wa fihi, a cikin wannan, anna ikram aba'ir rajul, kuma mutunta iyayen mutum, min ikramihi, yana daga jinsin girmama shi, wa tauqirihim, kuma mutunta iyayen mutum, min tauqirihi, yana daga cikin mutunta su, yana daga cikin mutunta shi kai, wal aks bil aks, kuma kishiyar wannan shine kishiyarsa. Ma'ana duk mutumin da ba zai mutunta mahaifanka ba to kan bai mutunta ka ba, wanda ba zai girmama su ba shi kuma ainihin kai ma ba zai girmama ka ba ko bai girmama ka ba. Saboda haka ya kamata mu kula da wannan gabar, tana da matuƙar muhimmanci. Matasan mu ba sa izina da wannan, ba sa la'akari da irin wannan abubuwan. Shi yasa wallahi zaka tausaya ka ga cewa ana ta bilin bituwa, ana ta bilin bituwa a rayuwa, buƙata ta kasa cika.
Don mutum kullum kansa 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 kawai. Abin takaici, kamar yadda ke faɗa, abin nan yana damuna. Yanzu akwai wanda ya tabbata duk yammacin duniya gidansu ana buƙatan kai niƙa, ana buƙatan a siyo itace, ana buƙatan a ɗauko ruwa ko a siyo ruwa, amma ana sallan azahar ya ɗauki takalminsa ya tafi filin bal, kuma ya san ƙila a gidan shi kamata yi wannan aikin. To kenan baban kake so ko baba ka su fito su yi maka wannan aikin, kuma idan ka zo saboda fitsara in ba a gama abinci ba ka fi kowa ɓacin rai da damuwa, wai har yanzu ba a gama abinci ba, ba dawarsa ba kukarsa ba da dawarsa, ƙaramin aikin ma ya masu bai je musu ba. To wannan abun ba daidai ba ne, kuma kai ma za ka haifa in baka mutunta ko dan ka samu ladan Allah ba, to ka mutunta kai ma dan a mutunta ka. Ballantana ya kamata ka yi domin sauke nauyin da Allah subhanahu wataala ya dora maka. Yace wa amma walidatu Siddiq, amma mahaifiyar Sayyidina Abubakar as-Siddiq, fa hiya Ummul Khair, ita ce wato ainihin Ummul Khair Salma bint Sakhar, Salma is Sakhar ibn Amir ibn Ka'ab ibn Sa'd ibn Taym ibn Murra, wa hiya ibnatu ammi abihi, yar baffan babansa ce, al mashahuri a bisa zance mafi bayani inda jamhuri ahlul nasab, a bisa wato jamhurin masana wato ainihin dangantaka. Aslamat mubakkiran, ta musulunta da wuri-wuri, fi Darul Arqam, a Darul Arqam ibn Abil Arqam, wato ma'ana inda ya zamo kaman shine maboya ta manzo alaihi salatu wasalam, shi da sahabbansa inda suke tattaunawa. To tun a wannan lokaci, wato wafiyat ba da Abi Bakarin, kuma ta rasu bayan rasuwar Sayyidina Abubakar, ma'ana kenan ya riga ta rasuwa, wa qabla Abi Quhafa, kuma kafin Abu Quhafa. Kun ga Abu Quhafa sai rasu bayan Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Sai ce wa qad tazawwaja Abubakar ne Siddiq min arba'i niswatin, Sayyidina Abubakar ya aure mata ɗaya har guda huɗu. An jabna lahu thalathatu dhukur, sun haifa masa ƴaƴa maza uku, wa thalatha inas, ƴaƴa mata guda uku, kenan su shida. Wa hunna kal'ati, kuma su ne gashi nan kamar yadda zai zo. Na farko Qutaila, matarsa akwai Qutaila binta Abdul Uzza ibn Abd Asad ibn Nadar ibn Malik, wa hiya walidatu Abdullahi wa Asma. Ita Qutaila ita ce mahaifiyar Abdullahi da kuma Asma'u binta Abi Bakar. Wa kana Abubakarin tsallaka fil jahiliya, ita Qutaila sayyidina Abubakar ya sake ta tun a lokacin jahiliya. Waja'at ila ibnatiha, ta zo zuwa wajen yarta Asma, wato sayyidatuna Asma, fil Madina, a Madina, ba'da al-Hudaybiyya, bayan sulhun Hudaybiyya. Ta tulubu musa'adataha wa hiya mushrika, tana neman taimakawar yarta Asma alhali ita bata musulunta ba, ita Qutaila din. Fasa'alat Asma'un nabiyya sallallahu alaihi wasallam an zalik. Kaji sahabbai, uwarta ce ta zo neman taimako, to amma sai da tambayi manzo alaihi salatu wasallam ya halatta ko bai halatta ba. Fa amaraha bi silatiha, sai ya umarce ta da sadar da zumuncin mahaifiyarta. Ta biyu Ummu Ruman, matarsa ta biyu ce Ummu Ruman binta Amir ibn Umair min Bani Kinana ibn Khuzaima, tana daga cikin kabilan Banu Kinana ibn Khuzaima. Mata anha zawjuha, mijinta ya rasu ya batta, Al-Harith ibn Sakhbara, wato Al-Harith dan Sakhbara, bi Makka, a Makka. Fata zawwajaha Abubakar, sai na Abubakar sai ya aure ta. Wa aslamat qadiman, ita ma da dadewa ta musulunta. Wa baya'at, kuma ta yi mubaya'a. Wa hajarat ila Madina, kuma ta yi kaura zuwa Madina. Wa hiya walidatu Abdurrahman wa Aisha radiyallahu ta'ala anhuma, ita ce mahaifiyar Abdurrahman da na Aisha, Allah ya kara musu yadda. Wa tuwfiyat fi ahdi Nabi sallallahu alaihi wasallam bil Madina, kuma ita Ummu Ruman ta rasu a lokacin manzo alaihi salatu wasalam a Madina, sanata 60 min al-hijra, shekara ta 6 bayan hijira. Sannan matarsa ta uku Asma'u binti Umais ibn Ma'bad ibn al-Harith al-Khafamiyya, wato ita ce Asma'u yar Umais yar Ma'bad yar Haris daga kabilan Banu Khafam. Min al-muhajirat al-awail, tana daga cikin masu hijira na farko farko. Aslamat kadiman, ta musulunta da dadewa, qabla dukhul Darul Arqam, ita tun ma kafin a shiga Darul Arqam. Wa bay'at Rasulullah sallam, kuma ta yi taffa ga manzo alaihi salatu wassalam. Wa hajar biha zawjuha, kuma mijinta yayi kaura da ita, Jafar ibn Abi Talib, Jafar dan Abu Talib radiyallahu ta'ala anhu, Allah kara masa da irin Habasha, ya zuwa Habasha. Fa waladat lahu hunak, sai ta haifa masa ƴaƴaye kamar haka a can, da Abdullahi da Muhammad da kuma Aun.
Falamma hajarat ma'ahu ila al-Madina, yayin da ta yi kaura da shi ya zuwa Madina sanata 70, shekara ta 7, wastushhida, kuma ya samu shahada yawma Mu'ta, yaƙin Mu'ta. Tazawwaja biha Abubakar as-Siddiq, sayyidina Abubakar wato sai ya aure ta ita Asma'u. Fa waladat lahu Muhammadan, sai ta haifa masa da Muhammad waqtal ihram, a lokacin ihrami. In ba kuma ta ba, lokacin an yi shiri za a tafi hajjin man kwana da manzo alaihi salatu wasalam, to an zo daidai Zulhulaifa, miƙatin mutanen Madina, ta ɗauke da cikin Muhammad, sai ta haihu a nan. Saboda haka manzo alaihi salatu wasalam ya ce to shikenan, ta yi kunzugu, ta yi niyyata ta aikin haji kawai shikenan. Wannan ya ba mu wato wani sabon ilimi cewa ashe mai jinin haila ko mai jinin biki za ta iya niyyar aikin haji. Fahajjat, sai ta yi aikin haji, hajjatul wada, wato hajjin nan ta ban kwana. Thumma tuwfiya Siddiqu, sannan sai na Abubakar sai ya rasu. Fa gassalatu, sai ta yi masa wanka. Wata zawwaja biha Aliyun, Ali bin Abi Talib, Ali dan Abi Talib ainihin sai ya zamo ya aure ta. To wannan gabar, duk da cewa dai gashi lokaci ya tafi, za mu ga cewa al'adar sahabbai ba su fiye sahabi dan uwansu ya saki mace wani ya je ya aura ba. Suna yi, amma ba sosai sosai ba. Abinda suka fi, idan wane ya rasu to shikenan wane ya aura, domin wannan ba maganin gilli ko ainihin hikidi. Wani zai zamo cewa kwata-kwata ta fice masa a rai, to amma kana aurata shikenan ka shiga uku, kun kulla kai da shi, ma'ana kenan yanzu takara kake da shi, shi ya sanya ma abin nan ya saki matarsa ka zo ka aura, wanda daga nan sai ga an tsama ta suma faruwa. To dai akwai abubuwa da ke so in ce a wannan gabar, amma gaskiya babu lokaci, sai dai mu tara insha Allah. A ta huɗu, a lokacin namu yake ne. To Habibatu bint Kharija, ta huɗu ita ce Habiba ya Kharija ibn Zaid ibn Abi Zuhair al-Ansariya, ita mutuniyar Madina ce, al-Khazrajiyya, tana daga cikin wato al-Khazraj, ma'ana kabilan Sa'ad ibn Ubada. Wa hiya allati walad li Abi Bakr Umm Kulthum, irje ta haifa sai na Abubakar Umm Kulthum ba'da wafatihi, bayan rasuwarsa. Wa qad aqama inda as-Siddiq bi Sunh, sai na Abubakar ya zauna da ita a wata unguwa a Sunh, inda muka faɗa cewa bayan yayi sallar asuban Litinin wacce manzo alaihi salatu wasalam ya wafati, to sai ya tafi ainihin inda wacce mata ta su take a Sunh. To ina ga sai dai mu tsaya nan ko, domin sauran wannan za a tafi da yawa. To yan uwa dai, saboda yanayin lokaci za mu takaita a nan. Abinda muka yi daidai muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lada, abinda muka kuskure muna fata Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana kuskuren, ya ganar da mu daidai din. Kuma kamar yadda na faɗa cewa in Allah ya kai mu jibi za mu tafi Ilorin. To kun ga misali idan wata Litinin ta zagayo muna can, to sannan wata ta zagayo, ina zaton to ban sani muna can ko ba mace. Abin da nake gani dai kawai mu bari masana a masallaci yawa, insha Allah ta'ala masana a masallacin Juma'a in za mu abin nan. Allah ya samu dace. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa assalamu alaikum. Fara Allah saka da alkhairi. Kai bayani akan girmama dattawa. Malam, wasu dattawan ba sa mutunta kansu. Malam, su ma a ja musu kunne su san girmansu. To ai ban san wace irin mutuntawa ce ba sa yi wa kansu ba. Shin kana nufin suna yin abubuwa na sabon Allah kaza kaza, misali a gadacci da yana yawo yana shan sigari, ko a gan shi ya zo ya kwabe wandonsa a bakin kwata yana bawali, ko me suke nufi? Tabbas addinin Musulunci ya buƙaci babba da yaro kowa ya kare mutuncinsa. Duk wani abu wanda kira khawarimul muru'a, abu da yake zubar da mutunci, to shari'a ta tanadi mutum ya kauce masa, babba ne ko ƙarami. To amma abin da ke jaddadawa, ko da dattijo ya yi wani abu na zubar da mutunci, wannan bai bayu kuma kai ka zo ka wulaƙanta shi ba. Zubar da mutuncin su da yi wannan shi ya shafa, amma kai kuma haƙƙin da yake kanka a matsayinka na ƙarami na ka mutunta shi, to ka bashi wannan darajar da Allah ya buƙaci ka bashi ko Musulunci ya buƙaci ka bashi. Wannan kawai shi ne. Kada ka ɗauka cewa to ai shi kenan tunda ya zo ya kaza ba daidai ba.
Ƙila akwai hanya da za a iya bi a yi masa nasiha, a je a samu wani dattijo makamancinsa wanda ake ganin tasu ta zo ɗaya, cewa to Allah wani abokin ku ne yana kaza da kaza na zubar da mutunci, a masa nasiha domin ya zama ainihin ya daina. Kaga idan aka yi wannan an taimaka masa, an taimaka ma ƴaƴansa, wanda ba za su ji daɗi a ce mahaifinsa yana abubuwa na zubewar mutunci ba. Saboda haka dai ko da abin da ba daidai ba, ba zai zama hanya ta wulaƙanta shi ko a ci zarafinsa ko abin da ya kama da haka ba. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi.